Sannan abu na gaba, wannan majalisi namu ba mu cika ta'aliki akan wata fatawa da za a yi ba, saboda mun san cewa a bisa ɗabi'a ana sabawa a cikin fatawoyi. Game da muka sani, saɓani akwai shi tun lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nan tsakankanin su ma sun saba a cikin wasu matsaloli, wani ya faɗi wata magana, wani ya saba masa. Hakanan bayansa an ci gaba da samun saɓani a cikin matsaloli na furu'a wanda suka shafi sha'anin ibada da mu'amala da sauransu. Saboda haka baya daga cikin hikima duk sanda wani yayi fatawa in ta saba wa taka ka zo ka ce zaka yi ta'aliki akan fatawarsa. Wannan baya daga cikin hikima, saboda in ka ce zaka yi wannan, kusan kullun cikin ta'aliki zaka yi ta zama. Saboda haka ba kowace fatawa ce zaka yi mutum zai ce zai yi sharhi akan ta ba. Ina ansa fatawoyi a rediyon Rahama kamar da na faɗa tun shekara ta 2012, banda wannan na Jigawa da sauransu wanda aka na daɗe ban yi ba, dan uwa Malam Nasiru Yahaya yanzu yake. Duk tambayar da aka ji na ansa, rubuto ta aka yi, ba ni ma ake rubutowa ba, su gidan rediyon ake turawa. Saboda haka sai je dai in ga tambayoyi ga sunan an tattara su, an gabatar da su. Illa iyaka dai wanda yayi wata tambaya ta rudani za a cire ta, ba za a karanta ta ba. Akan karanta tambayar da take da ma'ana, ba tambaya wadda za ta ka rudu ba. To saboda haka duk wata ansa da aka ji a nan tambaya ce wani ya rubuto kuma aka ga ya dace a ansa masa wannan tambayar a wannan kafa. Saboda haka ba kafa bace da akan yi magana kawai dan a zolayi wani ko a mayar da wani martani da gangan. To amma kan iya ayi samu ko arashi ko kuma ma da gaske wani ya rubuto, ya ji wani ya yi wata fatawa a rubuto, aka rubuto, ba lalle in san cewa wannan wata fatawa ce wani ya riga yi ta ba, don haka bari in bar ta a haka. A'a, zan ansa gwargwadon abin da na fahimta, gwargwadon ilimi na, zan ce ga abin da na fahimta, ga abin da na fahimta, kenan ta wuce. Kwanaki na ansa tambaya da aka rubuto a cikin tambayoyi kan cewa wani ya ce duk wanda bai ji waƙa ba ko baya sauraron waƙa ya zalunci kansa. Na ansa wannan tambayar kamar yadda aka rubuto ta, an yi ta mamakin ma ya za a yi wani ya furta wannan magana, ka ce wanda baya jin waƙa ya cuci kansa. Na ce kalmar ya cuci kansa, ya zalunci kansa ko ya cuci kansa, ai abu ɗaya ne. Ka ce ya zalunci kansa shine ya cuci kansa. So kalmar ba na jin a ilimance mutum haka zai faɗe ta ko malami zai faɗe ta a cikin abin nan ɗinsa. Na san akwai wani saɓani da ake da shi wajen halaccin jin alghina, shine waƙe mai haɗe da kaɗe-kaɗe, da rashin halaccinsa. Wannan akwai shi, tsohon saɓani ne, akwai shi yana nan. Su Ibnu Hazm, su Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi, su al-Humaidi da sauransu da sauransu. Saboda haka wani saɓani ne wanda akwai maganganu da yawa da malamai suka yi akan wannan. To amma ba wanda ya taɓa cewa in baka ji waƙa ba ka zalunci kanka ko ka cuci kanka. Domin kalmar ka zalunci kanka ko ka cuci kanka abin da yake nuna cewa dole ka riƙa jin waƙar. Kalmar duk abin da aka ce za ka cuci kanka in ka yi shi, ko in ka yi shi ka zalunci kanka, to wannan abin ko dai ya zama wajibi ka yi shi, in abin da za ka bari ne ya zama dole ka bar shi. Wannan shine abin da nassoshin Alkur'ani suka yi ta nunawa. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan hana mata su yi aure bayan an sake su, a hana su su yi aure ko waliyansu su hana su su yi aure, Allah subhanahu wata'ala ana ya ce wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Wanda duk yayi haka ya zalunci kansa. Kaga yana nuna cewa abin da yake din na haramun ne, saboda dole ya bar shi. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah ya zalunci kansa. Saboda in aka ce zaluncin kai shine ka aikata wani abu, ko dai ka bar wajibi ko kuma ka aikata haram. Cewa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, ce ban zaba mu zalunce su ba, kansu suke zalunta. To kaga idan ka ce duk wanda baya jin waƙa ya cuci kansa ko ya zalunci kansa, a nan kana gaya wa mutane dole dole in suna so su fita daga kamun Ubangiji da ukubarsa su riƙa jin waƙa. Kuma na san waƙar da ake magana ba ita ce waƙe ba, ana magana ne akan alghina. Ga dukkan wani wanda yake da ilimi ya san akwai bambanci a tsakanin waƙe, rubutacciyar waƙa wadda malamai ma sukan yi irinsu, suna nan da yawa, da kuma waƙe wanda yake haɗe da kaɗe-kaɗe da raye-raye.
Saboda wanda yake tambaya akan hukuncin waƙa, ba wannan waƙe na rubutu yake tambaya ba. To abin da yasa nake yin wannan ta'liqin, na ji shi wani malami ya sake, ko shine mai fatawar farko, ya fito ya sake jaddada maganar cewa Annabi ya ji waƙa. Dan na yi maganar akan cewa in dai ana nufin alghina, babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ana masa kaɗe kaɗe da raire, babu. Ko Annabi ya ce a kawo min makaɗa da mawaƙa su yi min waƙa, babu wannan. To sai ya zo ya cakuɗa maganar, ban sani ba bisa rashin sani ne, saboda ba zai iya bambance tsakanin ash-shi'r da al-ghina ba, shi yasa yayi maganar da yayi, ko a'a ya sani amma da gangan dan a jefa mutane cikin rudu. Na fi sha'awar ya zama na farkon ne akan na biyu, a ce bai sani ba ya harhaɗa, da a ce ya sani da gangan dan ya dulmiyar da mutane yayi wannan magana. Idan bai sani ba ne, to da sauƙi-sauƙi ai cewa bai sani ba, watakila ran da aka sanar da shi zai bari. Amma in ya sani amma ya yi don ya jagula wa mutane lissafi, ya dulmiya wasu, to kaga akwai haɗari a nan. Mutum yana cire wa mutane yardar da suke da shi da yardar da suka bashi akan ilimi. In dai har zai san abu ya kuma rufe shi, ko ya ba da shi a baibai, ko ya gauraya baki da fari ya ce duk fari ne, to akwai matsala a cikin yarda da abin da yake faɗa. Kuma wannan shi ne ake cewa rashin amana ta ilimi. Shi yasa ba na fatan ya zanto ya sani ya yi haka da gangan, na fi son ya zanto bai sani ba ne. A Larabce muna da ash'ir. Ash'ir shi ne suke cewa alkalamul mawzunul muqaffa, abin nan qasdan, a kawo wata magana da take da ma'auni, sannan kuma ta ƙare da ƙafiya, sannan kuma wanda ya maganar da nufin yayin hakan ya yi ta, tana da abin da ake kira baiti. Kowane baiti yana da sadr, yana da ajus, yana da sadr, yana da ajus. Wannan abu ne sananne, rubutu ne kamar irin waƙoƙin Aqilu Aliyu, waƙoƙin Na Mange, an san dukkan waƙoƙin Ma'azu Hadeja, duk waɗannan su ake kira ash-shi'r. Ana rubuta su, ana karya su, suna da ma'auni wanda ake kira al-buhur, ana karya su. Wannan Laraba suna ce masa ash-shi'r. Akwai na jahiliya, akwai na musulmi. Za ku ji muna cewa Hassan ibn Thabit sha'iru Rasulillah, mu ce Abdullahi ibn Rawaha, mu ce Ka'ab ibn Malik, suna nan cikin sahabbai, a ce mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana nufin wanda yake kada jita ko dundufa ko ganga ba yana yi wa Annabi bambadanci, ba wannan ake nufi ba. Irin wanda yake tsara magana wacce take tafiya akan wani ma'auni, take da kuma amsa amo, wannan shi ake nufi. Kuma za ka ga cewa duk malamai duk suna da wannan, har ma sukan yi nazmi. Nazm ɗin nan shi ma shi'ir ne, sai dai kawai sun bashi wani suna, saboda galibi sukan yi shi akan baharin rajis, wanda shi yafi kowanne sauƙi, yake karɓar sauran al'ilal da abin azihafat na waƙa. Saboda haka yafi sauƙi, suna kiran shi himar shu'ara. Mawaƙa sun fi son amfani da shi. To kasancewar rubutu da ake yin waƙe ilimi a cikinsa yakan yi tsawo da yawa, saboda haka mai rubuta wannan rubutun waƙe ɗin yakan buƙaci ya yi amfani da baharin da yake da sauƙi. Saboda haka suka fi ɗaukan baharun rajis. To sukan kira irin waɗannan manzumat, a ce wannan rubutun a ce shi nazm, amma dai shi'ir ɗin ne shi kansa. Shi kansa yana shiga ƙarƙashin shi'ir. Za ka ji an ce alfiyar Ibn Malik, alfiyar Suyuɗi, alfiyar Iraqi fil mustalah, har zuwa manya-manyan malamanmu da muka yi na ƙasar nan, musamman Abdullahi Gwandu, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙware a cikin rubutun irin wannan. Yana da alfiyoyi da yawa, yana da alfiya a usul, yana da alfiya a nahau da sarf. Saboda haka kaga in ana maganar shi'ir, in ana maganar gina waƙa irin wannan ta banza da kaɗe-kaɗe da raye-raye, bai kamata ka ɗauko waccan ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu Laraba, yana daga cikin ma abin da suke alfahari da shi a shi'ir, ana cewa shi'iru diwanul arab. Kusan a ciki suke taskake tarihin su gaba ɗaya. Ba wani abu da Laraba suka yi fice da shi wajen tsara magana kamar irin wannan rubutu na waƙe. Kusan anan suke aje tarihinsu, anan suke aje alfaharinsu. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, suka ce da shi sha'ir.
Saboda suna ganin abin da ya zo da shi ya kai gaya wajen fasaha, amma kuma sun kasa kawo kwatankwacinsa, tare da cewa kowace ƙabila tana da sha'irinta. Allah ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Saboda alqur'ani ba shi'ir ba ne. To kaga wannan shine shi'ir, kuma shine ya zo a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurari shi'ir na Umayyah ibn Abi Salt. Umayyah ibn Abi Salt yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙaurace wa babbatun ginki. Mawaƙi ne irin na jahiliya, ya shahara da waƙe-waƙe irin wani na alfahari da sauransu. Sha'iri ne. Saboda haka lokacin da suka ga cewa bautar gumaka da mutanen su suke wani abu ne da ya kaucewa hankali, sai suka tafi neman addini na gaskiya. To yana daga cikin waɗanda suka fita neman wannan addini, daga cikin irin su Waraka ibn Nawfal da sauransu. Saboda haka suka tafi Sham, suka sadu da malaman abin nan Kiristoci, inda suka samu wani abu na gadan annabawa. Saboda haka suka dawo suka ƙaurace wa bautar gumaka, suka fara sukan wasu abubuwa na al'adu da ake yi. To irin wannan waƙensa da ya yi, duk da bai musulunta ba, ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai musulunta ba. Ya riski risala amma bai musulunta ba. Saboda haka lokacin da wani sahabi ana kiran shi bin Ash-Sharid ibn Suwaid al-Thaqafi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Thaqifa. Thaqifa a Da'ifa suke, inda wannan mawaƙi ya fito. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne mai shi karanta masa shi'ir din wannan mutumin. Shine karanta masa baiti da Annabi ya ce ya ƙara, har sai da ya baiti 100. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada yuslim, iris ya musulunta. Ma'ana abubuwan da yake faɗa a cikin baitocin waƙensa abubuwa ne masu kyau. To kaga in an zo ana maganar algina, wato waƙa da kaɗe-kaɗe, ka zo ka ɗauko wannan ka ce Annabi ya ji waƙa, akwai dulmiyar da mutane. Abinda mutane za su fahimta, irin waɗannan waƙe-waƙen da ƙarshen fatawarka ka faɗa, irin su aka yi wa Annabi ya saurara, wanda kuma kaga babu wani malami da ya taɓa faɗar haka. To kuma ka gangaro daga nan, tunda ka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ji waƙa, wanda mutane kuma za su ɗauka cewa irin wannan waƙar da ake tantama a kanta ita ce kake ba da fatawar cewa Annabi ma ya ji ta. Dan da ƙarshe duk kai misali da mawaƙar da kake alfahari da su, kake cewa irin wannan waƙar Annabi ya ji ta. Kaga yana da sauƙi kuma ka ce sahabbai ma sun yi, tunda Annabi ya yi, mai kuma ya rage? Ai kowa ma zai yi. Saboda haka ka ce Sayyidina Ali yayi, waye yayi, waye yayi. Sannan in ka koma littattafan malamai suka zo suna magana akan algina, shi ta ce waƙar da ake kaɗa kayan, wato kayan kaɗe-kaɗe ana yin ta. Shi'ir za a iya ɗaukansa a mai da shi gina. Za ka iya daman yawanci a daɗin can shi'ir ne ake mai da shi gina. Za ka ɗau irin wannan rubutu waƙa ta, kamar yanzu ka iya ɗaukar waƙar waƙe na Aƙila Aliyu a sa masa fiyano a kaɗa shi. To yayin da aka sa masa abin kiɗa, ganguna ko jita ko fiyano, to ya tashi daga shi'ir ya koma algina. To wannan algina ɗin shi ake magana a kansa. Malamai suka yi debate akan cewa halaccinsa ko rashin halaccinsa. To kaga in an zo ana maganar algina sai ka kawo maganar shi'ir, ai akwai rikitar da mutane. Inda gangan kai kaga akwai rashin amana, wanda ba na jin ɗalibin ilimi da zai taso yana karatun Arabiya bai san bambanci tsakanin ashir da algina ba. A ce ban san menene ashir ba, menene algina. Ashir abin da kawai mutane, abin da malamai suke cewa hasanuhu hasan wa qabihu qabih, magana Imamu Shafi'i. In an yi rubuta waƙe, rubutu abin nan, waƙe na zube na rubutu, in an yi maganganu masu kyau, abu ne mai kyau. Shine ƙarshen Suratul Shu'ara aka yi magana akan sa. Kaga sunanta Suratul Shu'ara, wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun. Sannan aka yi istisna illa allazina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathira. Aka yi togaciyar irin su Abdullahi ibn Rawaha, irin su Hassan ibn Thabit da sauransu. Duk malamai in suna karatu wani lokaci za su ce wani mawaki yana cewa, ba suna nufin masu kaɗa dindufa, masu kaɗa jita da fiyano ba, suna nufin waɗancan da suka yi abu na fasaha a rubuce. To yayin da aka rera shi kuma aka haɗa da kayan kaɗe-kaɗe, to shi suke cewa algina.
Wanda a kansa ne ake magana, kuma duk wanda yake maganar ya halatta a saurari waƙa ko bai halatta ba, ba wannan yake nufi ba. Yana nufin wannan mai kaɗe-kaɗen da music da rap da waye da waye su yake tambaya. To kaga akwai cakuɗa lissafi, ka zo ka to akwai cakuɗa lissafi, ka zo ka ɗau wancan ka ba da fatawa da shi akan wannan. Masu ƙaramin karatu, masu ƙaramin ilimi, abin da za su ɗauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji irin waɗannan waƙe-waƙen na banza, na music, na rap, na waye da ake yi. Abinda zai ɗauka kenan. Saboda haka hankalinsa kwance, ya ce ai daman musulunci mai sauƙi ne. Saboda haka shi kenan ya samu abin da zuciyarsa take so. To wannan shi yasa jin cewa an jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wani abu wanda mai sauraro zai yi mata wata fahimta daban, shi yasa na ga dole sun yi ta'aliki akan wannan. Amma in ba haka ba, algina wanda shine wannan waƙe mai tare da waƙa mai kaɗe-kaɗe ake haɗawa da mazamir, kayan jita, kayan ganguna, kayan fiyano na zamani. Wannan wani abu ne da malamai kusan mazhabobin nan huɗu ma sun tsananta a kansa, sun tsananta. Duk zaka ga waɗanda ake jingina wa halattawar wasu ne daban, amma ba mazhabobi. Imamu Malik da aka tambaye shi akan algina cewa inna ma yaf'aluhu inda al-fusaq, ya ce mu a nan Madina in ka ga masu irin wannan fasikai ne. Haka Imam Malik ya ce. In ka je cikin Suratul Luqman, aya wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wattakhidhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Karkashin wannan ayar zaka ga sahabbai, tabi'ai, malamai da dama sun fassara lahwal hadith da cewa algina ake cewa irin wannan wato waƙa mai kaɗe-kaɗe ake nufi. Daga cikin waɗanda suka fassara lahwal hadith da wannan akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai almajirinsa Sa'id ibn Jubair, akwai almajirinsa Ikrima, akwai almajirinsa Mujahid. Daga cikin waɗanda suka yi irin wannan fassarar har ila akwai Ikrima, akwai su Muqatil, akwai su Qatada ibn Da'amat Sadusi. In ka je malamai da dama, hanya mafi sauƙi da zaka ga ruwayoyin waɗannan mutanen akwai al-mawsu'atu tafsir, al-mawsu'atu tafsir bil ma'thur, mujalladin ta na 17. Ka ɗauki Suratul Luqman, ka zo daidai da wannan aya ta 4, ka duba ƙarƙashin ta, ka ga maganganun duk da waɗannan sahabbai da tabi'ai suka yi. Abinda suke fassara lahwal hadith suna cewa shine wannan waƙa mai kaɗe-kaɗe ita ake nufi da lahwal hadith. To ya za a yi a ce Annabi ya sa ma an yi masa habbaitoci 100 irin wannan, kuma sahabbai suna yi, sai na Ali, kuma a zo a ɗauki wani aya Alƙur'ani a ce ita ake nufi? Ai kaga ba zai yiwu ba. A cikin Suratul Isra, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwal. In ka koma ƙarƙashin tafsirin wannan aya, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, da Allah ya ce ka ja hankalin wanda kake da iko a kansa da sautinka. Da yawa daga cikin masu tafsiri suka ce sautinsa ana nufin kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Ya za su fassara sautin shaidan da cewa ana nufin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji, a ce shine suke nufi da sautin shaidan? Harkar kaɗe-kaɗe, Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabansa an kira shi mizmarun shaitan, cewa sautin shaidan ne. Annabi zai zo ya ta cewa ba a kawo masa sautin shaidan. Shi sa malamai suka yi rubutu. In ka duba a cikin Albayan wa Tahsil na Ibn Rushd, ba na so mu tsawaita saboda ba wannan ne gabar ba, amma dai mu dan ba da wasu references waɗanda suke na malamai na addini, tunda magana ce ta halal da haram, ba magana ce ta wasu tura sun yi gwaje-gwaje ba, ba wannan ake magana ba, magana ce ta halal da haram. Saboda malamai su za su yi wannan bayani. Albayan wa Tahsil na Ibn Rushd ya ta kawo maganar, akwai babin da ya a cikin Albuyu, maganar sayar da bayi mata waɗanda suke zabiyoyi, zabiya. An san zabiya ita ce wacce ake mata kaɗe-kaɗe tana rera waƙa. Imamu Malik yana cewa idan mutum ya sayi baiwa, da ya je gida sai ya ga 'yar kaɗe-kaɗe da rere ya ce, to yana iya mayarwa a da masa da kuɗinsa, dan tana da aibi, yana ba shi khiyarul aib, ce a mai da kayansa. Za ka ga inda suke fatawa cewa idan Mai sayar da baiwa ya ƙara mata kuɗi saboda tana da kyakkyawan murya, akan yi mata kaɗe-kaɗe ta yi waƙa, ita ce almughanniya. Suka ce in ya karɓi wannan kuɗin ya ci haram. Kai ta kai Imamu Malik, Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, yana ganin ma mutane su taru a masallaci a samo wani mai zaƙin murya, saboda zaƙin muryarsa a ce karanta mana Qur'ani, yana cewa makaruhi ne. Me yasa ya ce makaruhi ne? Ce yana yin kama da waƙe-waƙe. Yana nufin shi'ir ba ne yake nufi ba. Saboda haka yana karhanta wannan, duk da Alƙur'ani ake karantawa. To ire-iren wannan suna nan da yawa, malamai sun yi rubutu. Ibn al-Qayyim yana da magana a cikin Ighathatul Lahfan da yayi doguwa akan wannan. Hakanan a cikin littafinsa, yana da ma littafi kacokam da yayi akan wannan, sunansa Al-Kalam ala Mas'alati Sama. Hakanan Ibn Rajab al-Hanbali shi ma yana da littafi kacokam akan wannan. Abul Fadl Shihabuddin Al-Alusi mai tafsirin Ruhul Ma'ani, ka je ka ɗauki tafsirin sa ƙarƙashin tafsirin wannan aya ta cikin Suratul Luqman, ka ga irin abubuwan da ya kawo na malaman fiqhu da malaman magabata akan abin da ya shafi algina. Saboda haka matsala ce da malamai suka yi ta magana akan ta. Waɗanda cikin mazhabobi waɗanda suka fi tsanani akan ta ba kamar mazhabar Abu Hanifa. Mazhabar Abu Hanifa, shi yasa za ga 'yan Taliban da yake duk 'yan Abu Hanifa ne, shi yasa za ga suna tsanantawa akan wannan sha'anin, saboda mazhabarsa ta fi kowace zafi akan wannan. Yaya za a ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, har ma yake sauraro, har sahabbansa suna, kuma waɗannan malamai manya su zo su yi ta tsanantawa a kansa? Ai tun daga nan zaka gane akwai ashe bambanci tsakanin abin da waɗancan hadisai suke magana da kuma abin da ake tattaunawa a kansa. To da yau magana yayi akan shi yana ganin babu laifi a ji, saboda yana hujja da maganganun su Ibnu Hazm da su Ibnu Tahir al-Maqdisi. Wannan ba wanda zai tanka masa, kafin yayi shekara ɗaruruwa an yi wannan tattaunawa, ba wanda zai tanka masa. Amma ka ɗauko wani abu wanda ka san baya da alaka da wannan abun ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi fi haɗari. Kusan saboda wannan ne na yi maganar, ba saboda ya halatta ba. Kafin ya halatta wasu da yawa sun halatta. Daga cikin 'yan zamani akwai Yusuf al-Qaradawi, akwai abin nan Yusuf ibn Abdullah al-Judayya, yana da littafi akan wannan. Banda shi akwai wasu ma. To amma ba da irin wannan cakuɗaɗin ba, ba da irin wannan harigidan ba. Suna bin abin da tushe da magana wacce take a hankalce ilimi zai iya karɓar wannan tattaunawar. Sukan saka wasu sharuɗa wanda in ka duba waƙe-waƙen da yanzu suke yawo a tsakankanin samari, ba sa cika waɗannan sharuɗan na masu halattawan ma. Saboda haka ko su ba su halattawar, in suka zo suka ga waɗannan ƙazaman waƙoƙi yanzu da suke yawo a cikin mutane, ba za su halatta musu shi ba. Saboda haka yana da kyau lokacin da mutum zai ba da fatawa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya tuno tsayuwarsa gaban Allah. Bai kamata ya riƙa hargitsa lissafi ba saboda kawai jahilai su tafa masa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan shine dalilin da yasa na yi ta'aliki. Amma kamar da kuka sani, wannan ba ɗabi'ar majalisunmu ba ne don wani ya yi fatawa mai ta'aliki a kai. Amma jingina abin zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, abin ya yi muni ƙwarai da gaske, da bai kamata a ce ya zo ya wuce a haka ba.